Wajen tunkuɗa gaskiya, a ka zancen banza a tunkuɗa alkhairi, a ka sharri a tunkuɗa alkhairi. Kamar a ce a zo a ba da izini a ƙasashen da ake demokuraɗiyya a yi arman jinsi, ɗan daudu arne ƙato, ɗan luwaɗi ya auri ƙato ɗan iska ɗan uwan shi, mace ƙatuwa ta auri mace ƴar uwarta, a raƙa maɗigo da luwaɗi, a sa wannan abin a diftutuwa su jefa mishi ƙuri'a, ya zama doka ne, ‘yancin su ne. Ai ƙasa tana da ‘yanci, kowa da ‘yancin abin da ya ga dama. To wannan mu ba ‘yancin mu ba ne, ba ƙa'ida ba ne, ba addinin ba ne, ba ɗabi'an mu ba ne, ba al'adar mu ba ne. Duk mutumin da ya kuskura sa ma wannan abin hannu, to za mu yi fito na fitan Allah tsire, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai dai wani dai ba shi ba, shi dai bai ga wani abu a Nijar, kasa irin ta Nijar, sa ma wannan iskancin a hannu dan kawai tura suna maka wannan wasa da hankali da kuɗi, dan kai kana mugu. Na rantse da Allah ba za ka gama da ka rufa ma kanka asiri. Allah bai shirye da ƙasa kai ka bata ta. Ka ce a nan kun sa dokar yin aure, mace in bata kai shekara 18 ba, ba kai kake ba su abinci ba, ba ƴaƴanka ba ne, kar ka babu mu ma muke riƙe da babu wani mai mulki a nan Nijar da zan taimaki talaka face talaka ke taimakon shi. Na rantse da Allah talakawan Nijar su suke riƙe da masu mulkin Nijar. Talakawan Nijar suke riƙe da masu mulkin Nijar. Domin talakan Nijar ne zai yi sana'a, ya je ya biya haraji, ya yi duwan, ya yi kaza, ya yi kaza, ka kai saniya ka saida, ka ba da takarda kaza, a cira maka kaza, mahaucin da ya saya a bashi takarda, mai ɗora mota a bashi, yan dako a bashi, yan kore a bashi. A saniya ɗaya gwamnati ta amshi kuɗi kamar sau biyar a saniya ɗaya. A tattara a kawo muku, ku hau saman Niamey ku yi kiba, ku riƙa cewa kuna da talakawa. In shinkafa aka kawo, idan jika 20 take, sai na je da 20 daidai in karɓa, babu gudunmawar gwamnati ko biye a ciki. In ka je Alger da Morocco da kuke mana misali, duk shinkafar da ake sai da jika 20 a Niger, ba ma irin ta Niger ba, kaza ma mara kyau, sai an kawo gida mai kyau za su rage mata, su yi mata wannan. In ta jika 20 ce, su ce ka je da kartanka na fami a baka buhun shinkafa, ka ɗauka ka ba da jika 5 a kowane ƙauye, kowane saƙo, kowane lungu, baya ƙarewa. Haka gishiri, haka madara, haka wannan. Idan kana ƙauye a Alger, ka je ƙauye kasuwa da wuri, gwamnati za ta ka me kake so ka yi, ta baka wurin noma, ta baka kayan aiki, ta ma gini, ta kai ma wuta, ta kai ma lantarki, ta kai ma hanyar mota. Babu ramuna, babu hanyar mota, babu gargada, babu ƙofofi, babu rishin wutar lantarki, babu rishin ruwan sha. Komi kuma suna matsayin su na 'yan ƙasa. Ga kiwon lafiya ingantacce, ga likitoci ba na sayarwa ba. Mu nan duka sai ka je farmasi, sai ka je clinic, komin mu da saidawa ne, mu muke ɗauke da rayuwar mu. Ka zo ka raka mu dokar da bata dace ba da mu. A matsayin ka nawa? Da kama mu a matsayin ka nawa? Da kama mu mu muke da ƴaƴanmu, mu muke da kanmu, ba talakawa ba ne, mu muke riƙe da kanmu. Kai ma in kana da macen ka ɗaya, in ka gagara zo ya riƙe ka. In mai mace ɗaya zan iya riƙe shi, zan iya ban ce maka ba shinkafa, hatsin da zai ci in ya koma gida da matar shi ɗaya, na rantse da Allah har baɗi. Har baɗi zai riƙe shi ba. Ba na gane ba mai mace ɗaya zo gidana. Shigo ya riƙe kan ka in kama ya zai. Ba mafiyata ba ne mu, muna da abin yi, mun san abin yin mu. Don haka nan ba doka ba ce, mutum shi ya san yadda zai ma ƴar shi aure, ya ma ƴar shi aure yadda ta dace. Wata ƴar in tana shekara 18 ƙarama ce, wata in tana shekara 8 ta girma, wata kaza, wata kaza, al'adun mutane daban-daban, rayuwarsu daban-daban. Ba dokoki ba ku zama daga karnuka Faransawa, daga karnuka Amerikawa, daga karnuka Ingila, wawaye ƙasar. Tsinannun Allah, ɗiyan aladu, mazinata kaskantattu, ku riƙa ɗauko mana wawaye wasu kuna kama nan. Ku ɗauko mana ilimin su na raya ƙasa ku kama nan mana. Abinda ilimin da suka yi suka raya birnin Fari ya zama birnin Fari, ku ɗauko shi ku raya Yamai, ku raya Zinder, ku raya Maraɗi, sai mu ce kun yi boko. A'a, ku ba ku boko raya ƙasa. Kamfanoninmu sun mutu, ko sana'o'inmu sun mutu, nomanmu ya mutu, sana'armu ta mutu, kasuwanmu ta mutu. Kai ba ɗan bokon raya ƙasa ba, ɗan bokon kashe ƙasa ne. Bokon ka da kai da na Ingila ba ɗaya ba ne. Haka birnin London yake. Yanzu minista a Faransa daidai yake da minista a Nijar? Aikin darakta general a Faransa, a London, a Paris, a New York daidai yake da aikin ɗan boko a nan? Likitan New York daidai ke da likitan Damagaram nan da zaka zo yana maka faɗa na ma tsawa, kai baka da lafiya, shi ya rashin hankali. To kai baka lafiya ka ba a gigice, yana da kama tsawa, shi da kai da shi waye mai hankali? Mahaukaci ne ma. Irin wannan ita irin ne madadin ku je ku ga in kun je Faransa ku koyo alheri. Ai sun gina ƙasarsu, sun yi hanyoyi, sun samar da aikin yi, sun samar da wutar lantarki, sun samar da ruwa, sun samar da magani, sun samar da kaza, sun samar da kaza. Wannan abin za ku ɗauko, ba ku je daba ba ku ga ƴan luwaɗi ku ɗauko da arziki. Da abin da ka gani a Amurka, kai luwaɗi ka gani. Yanzu duk wani ayyukan da aka yi a Amurka ba ga komai sai luwaɗi ka gani. Luwaɗi kai ka gani. Da Allah da ya je kallon kirki. Kai da ka je Amurka ba ka ga komai sai ƴan karuwai. Karuwanci kake marmari. Yanzu duk wannan ci gaban na Amerika na raya ƙasa ba ka gan shi ba. Da abin da yake Faransa na raya ƙasa, na rayuwar ƙasa, yadda masu ma'aikantanta, yadda kaza ɗinta suka gyara ta, suka inganta ta, take da daɗin zama, kai ba ka ga wannan abin bai birge ka ba.